Gyara.
Sai kuma sikirin na ƙaramar waya ne. Na cire shi na sa wani sabo. Ita ma ta tashi.
To kina da screen separator ɗin ne?
A'a, da yake ai ita ƙaramar waya ba da separating machine ake yawwa, da Soldering iron ake cirewa kuma da shi ake sawa.
Ba da separating machine ake gyara ƙaramar waya ba? Irin ƴar keypad ɗin nan ce kenan.
Eh, keypad ce. Abin da yasa bana karɓar sadaka Sadaka da ni dai ba bara nake yi ba, ballantana in karɓi sadaka.
Ga kuɗi an baki, me yasa ba kya karɓa?
Ban taɓa yin bara ba tun da nake.
Alhamdulillah.
Irin haka a hanya an bani na ƙi karɓa, wani sai ya ce girman kai.
Eh.
Na ce
Okay, akwai mai ƙoƙarin gaya miki magana ma in kin karɓa?
Akwai masu cewa.
Wato al'ummar mun ce suke ƙoƙarin ma mai da mutum mabaracin ko shi ba mabaraci bane.
Sosai, eh mana.
Wato wannan shine masu azancin zance suke cewa girmama kai ba girman kai ba.
Haka ne.
Wato ki tsaya ki karɓi sadaka kamar kin walaƙanta kanki ne.
Haka ne.
Na tabbata haka ke ji.
Haka nake ji.
Amma in baki karɓa ba kin girmama kanki. Sannan kuma kin san ce ke kina da sana'ar yi, ke ma sai dai ki ba wa wata ko wasu sadaka.
Haka ne.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Engausa Podcast, jagoran matasa. Wannan shiri ne da muke tattaunawa da matasa maza da mata, tsofi da yara, da masu buƙata ta musamman. Duk da dai mu masu basira ta musamman muke ce musu a Engausa, saboda duk wanda ka gani yana da wata larura, to akwai wata kuma baiwa da Allah ya masa ta musamman. A wannan karan muna tare da Halima, wacce ɗaya ce daga cikin matasan da suka koyi sana'o'in zamani na fasahar zamani a Engausa, kuma duk da larurar da take da ita, Allah ya sa mata wata baiwa da kuma basira ta faɗo a cikin zakakuran waɗanda suka koyi gyaran waya Engausa. Kuma bayan ta koya, Allah ya sa cikin taƙin lokaci ta fara sana'a da wannan abin da ta koya, kuma har yanzu tana faɗi tashi wajen inganta sana'ar da take na gyaran waya a zamanance. Hajiya Halima, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanki da zuwa wannan shiri namu na Engausa Podcast, jagoran matasa.
Yawwa.
To za mu so mu ji yadda za ki ba mu tarihin ta ya aka yi ma kika san wannan cibiya ta Engausa Global Tech Hub har ma kika zo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Halima Ahmad Hassan. Yawwa, abinda ta inda na ji wannan makaranta Engausa, na fara jin ta a gidan rediyo. A nan na fara jin ta.
Wane gidan rediyon kenan?
Gidan rediyon Arewa.
Arewa Rediyo?
Eh.
No.
A nan na fara jin Engausa. Har nake tunanin ina ma zan samu in shigo wannan makaranta na koyi abubuwa.
No.
Ana haka kawai sai irin ƙungiyar mu haka sai aka bada scholarship na mutane. Sai na yi sa'a na faɗa.
Wace ƙungiya ce, ya sunanta kuma?
Sunan ƙungiyar Spinal Cord Injury ita.
Association of Nigeria.
Yawwa, eh.
Sayan kenan ko?
Eh, ita.
Wacce Abdulrahman Ubarinyi yake shugabanta?
Eh, ita. To a nan dai na samu na zama ɗaya daga cikin wayanda suka samu scholarship. Na zo na fara, na samu na zaɓi ajin gyaran waya. Har na fara koyon gyaran waya a ciki.
To gyaran wayan kina zuwa baki samu wani ƙalubale ba wajen shiga, ga ki kina da larura kuma ke mace ce, yawanci zaki ga ajin maza sun fi yawa, ba wata matsala da kika samu wajen koyon?
A'a, gaskiya babu wata matsala da na samu.
Na'am.
Daga ɗaliban har malaman dukkansu babu wata matsala. Zan shigo na zauna a cikin su.
Ba a kyararki ko nuna wani abu a zuwan da kika fara yi Engausa?
Gaskiya ba wanda ya taɓa kyarata wai a ciki, ba wanda zan ce gashi ya kyare ni a cikin Engausa. Gaba ɗayansu sai dai ma taimako na da suke yi akan.
Kamar wane irin taimakon to ake baki lokacin da kika zo?
Misali in zan fita, in zan shigo Kaga shigo da ni ciki, maimakon duk mutanen da suka zauna a gaba, in dai na zo za su tashi su bani waje in zauna a gaba saboda Yawwa, eh.
Special seat ne dai da ke. Kuma permanent seat.
Eh.
Kowaye a gaban kika zo sai ya tashi.
Sai ya tashi na zauna a wajen saboda Eh, kusa da malam Kusa da malami.
Kin zauna a gaba. Kusa da screen. Kusa ma da malamin. Masha Allah. To wannan ya ƙara miki ƙarfin gwiwar cewa eh, lallai za ki iya koyan wannan gyaran wayan kenan?
Gaskiya ya ƙara mun ƙwarin gwiwa sosai.
Na'am.
Yanda ake kulawa da ni, in zan fita ma haka za a fitar da ni. In ma ban gane abu ba, zan tambayi malam ya ƙara mana bayani.
Haka.
In ma ban tambayi malam ba, haka in aka fita break zan tambayi haka ƴan aji wa'inda suka gane.
Su ma kuma ɗaliban, duk da za a iya cewa ma'aikata su haka muka yi musu horo su kula da masu buƙata ta musamman ko masu basira ta musamman da muke cewa.
ganar da ni. Eh.
To su kuma ɗaliban su ma haka suke baki haɗin kai?
Gaskiya suna bani haɗin kai sosai.
Saboda wataƙila sun ga yadda malaman da ma'aikatan suke miki.
Eh, ba sa kyarata gaskiya, duk da dai maza ne.
Na'am.
Amma ba su taɓa kyarata ba gaskiya.
To ajin da kika taɓa zama, zan iya cewa kin zauna azuzuwa kala wajen uku. Akwai mata a ajin ko kowane aji ke kaɗai ce mace ne?
Gaskiya kowane ajin da zan zauna ni kaɗai ce mace.
To ikon Allah.
Ni kaɗai ce mace.
Masha Allah. Kuma duk da haka baki ji wani sarewar gwiwar yin karatun ba?
Gaskiya ban samu, ban ji.
To wajen koyon fa, ba kya samun ƙalubale wajen in an zo za a amfani da workstation ko za a yi cire wani abu akan board ko za a cire screen, duk wajen koyawar ko wajen a baki dama ke ma ki aiwatar da wannan abun da aka koya, ba wata matsala?
Komai ba. Gaskiya babu wata matsala, duk abin da za a yi, in za a yi practical da ni za a yi, yanda kowa ya yi haka zan yi. In ma da yake na yi ƙasa, kujerata ba ta da tsayi, haka za a ce na hau kan tebur. A kan tebur zan zauna na yi.
Akan teburin da ake koyarwa?
A kan tebur.
Kuma ba wani wanda ya damu ya ji irin kin takura mishi?
Ba wanda ya damu gaskiya ya ji wai na takura mishi. Tunda malam ne ya bada permission ya ce na hau.
Ya bada dama. Kuma an ga ana ta girmama ki a cikin Ingausa.
Kowa yana girmama ni, har malama, har shugaban ma Ingausa ɗin yana girmama ni.
Allahu akbar, masha Allah. To alhamdulillah. Kamar to da me da me kika fara koya, wataƙila ya fara wahalar da ke a koyon, ko kuma kika ji sauƙin koyon, ko kuma da ya kike ɗaukan abun, kuma ya kika tarar da shi kanshi koyon?
A da dai ina kallon gyaran waya kamar abu ba abu ne mai sauƙi ba gaskiya. Da na fara koya dai haka na ji na ga abun da sauƙi, ba kamar Ba kamar yadda nake tunanin shi a baya ba.
yadda kika ɗauka ba. Saboda da kin taɓa yin wani abu gyaran waya ne ko sai da dai kika fara zuwa Ingausa?
Eh, a da dai na ɗan taɓa yin gyaran waya a wata ƙungiya ta YEDA da aka yi ɗauki mutane aka koyar da su. Amma na ga bambanci da wancan koyarwa da wannan koyarwa.
To menene bambanci?
Bambancin shine shi wancan ba wani practical sosai ake yi ba gaskiya.
Theory ya fi yawa kenan.
Theory ya fi yawa, kuma babu wasu kayan aiki sosai dai kamar A'a, scholarship ne.
To su ma scholarship ne ko biya aka yi? To su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Dan shi kanshi theory samun mai koyar da shi kuma kyauta ba ƙaramin aiki ba ne mu a arewacin Najeriya.
Aiki ne. Gaskiya ne.
Eh, kuma na san dai ba za a rasa practical ko ƙaƙa ba dai.
Ana yin practical, amma dai yanda ake yin bayanin dai yanda Yawwa.
Dalla dalla.
To ba kamar yanda ake yi a nan Ingausa ba, ba wai yabon kai ba.
Na'am.
Da gaske ne, haka ne. Duk wanda ya shigo ma zai gani.
Na'am.
Hakan ne.
Kuma zan iya cewa yadda ake koyarwar nan da Hausa Ingausa, da da Turanci ne ɗaliban za su dinga ganewa haka kuwa?
Gaskiya ba za a gane sosai ba. Inda da Turanci ne, dole sai wanda ya iya Turanci shine zai zo makarantar, don ba ma mutane za su shigo ba.
Yawancin mutanen ma da ba za su zo ba kenan.
Gaskiya, tunda akwai dattijai a ciki.
Haka.
Akwai matasa.
Har da almajirai ma daga tsangaya.
Har da almajirai suna zuwa, inda da Turanci ne ba za su samu damar zuwa ba gaskiya.
Yanzu ke ma da da Turancin ne za ki koya yadda kika ƙware ɗin nan a haka?
Gaskiya ba zan koya yanda zan ƙware ba, zan dai tsinci wasu abubuwan.
Wasu abubuwan kuma sai dai ki kamar kin gane a wuce.
Eh.
Ko?
Gaskiya dai.
Sai in customer ya kawo gyara kuma ki tsuru tsuru.
In ta dubi dubi ba.
Eh, amma yi da Hausan wato yana ƙara sa ku fahimta sosai.
Gaskiya sosai ana ganewa yi da Hausan nan. Shine ma yasa ake ganewa yi da Hausa.
To kamar karo nawa ma kika shigo? Na ga azuzuwan da kika shigo a Ingausa fa wajen karo uku ne ko huɗu.
Ya abin yake ne?
Kusan ma karo huɗu ne ma.
To zuwan farko ya aka yi, na biyu, na uku, na huɗun fa duk ya aka yi kika ƙara daddawowa? Ganewa ne ba kya yi ake dawo da ke baya ko me ya faru?
A'a, ba ganewa ne bana yi ba. Su Ingausa ɗin ne ta ga dacewa in dawo in ƙara yi don ya zame mini garkuwa. Da ya riƙe min, ya zama na riƙe shi a matsayin sana'ata.
Shine abin da ake cewa lifelong learning.
Yawwa.
Zamanto kina ta yin sa yau da kullum, kar a barki bayan gamawan farko kin ce mana baki fara sana'a ba. Aka ce ki dawo, gara ki dinga zuwa nan. Kuma duk da kin faɗo a cikin zakakurai, har kyauta ma an miki.
Har kyauta Ingausa ta yi mini. Wanda har yanzu da shi nake yin aiki, kayan da suka bani. Da su nake yin aiki na a gida in na samu na yi. In wayata ce zan buɗe ta na gyara ta. Ko ma bata lalace ba zan buɗe ta na yi taɓe-taɓe na.
To kafin mu zo wannan babin, karo na uku kuma ya aka ki ƙara dawowa ki ƙara shiga aji dai?
Na yi wannan. Karo na uku ma. Karo na uku na shi ma dai again dai scholarship ne.
To na shine na IDEAS kenan?
Shine na IDEAS.
Na IDEAS na World Bank.
Yawwa.
Wanda NBTE ta kawo.
Eh, shine. Yawwa, shine na uku. Kuma ni ban ma san da maganar ba. Ingausa ɗin ne suka kira ni suka ƙara bani scholarship ɗin.
Kin zama 'yar gatar Ingausa kenan.
Gaskiya kam na zama na zama 'yar gatan Ingausa.
Masha Allah ya ƙara albarka. To da kuka dawo, shi da yake program ne na wata 6.
Amin ya Allah.
Ai wata 3 a Ingausa ko? Ai wata 3 a wajen internship.
Eh.
Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, za mu ji shi kuma a wannan gaɓar, tunda na san ita akwai bayanai da yawa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin tattaunawa da muke yi da Halima wajen jin yadda ta samu kanta Ingausa, kuma yanzu za mu ɗora mu ji irin tagomashin da ta samu ko kuma abubuwan da ta koya a cikin zuwan da ta yi Ingausa har karo uku ko huɗu. To Halima, ina so mu ɗora akan wannan IDEAS training ɗin wanda NBTE ta kawo har a Ingausa aka kira ki a waya. Kina zaune kawai kika ji kira?
Ina zaune kawai na ji kira. Kiran ma ba daga sauran malamai ba, daga gaba ɗaya MD. Shi ya kira.
MD Ingausa.
Yawwa, shi ya kira ni ya ce in zo da akwai an samu wani scholarship zan ci gaba.
Masha Allah.
Na ce to Allah ya kai mu, insha Allahu zan zo. Ina zuwa aka bani form na cike, na zaɓi class ɗin da zan yi. Shi ne dai.
To wai ba kya samun matsala daga gida? A je ana ta baki scholarship kina ta zuwa training, ba a abun baya gundurar iyaye a gida a ce wannan abu ne haka, misali lokacin baki fara sana'a ba. A ji cewa ya ba a gani kuɗi ake biya kawai a ki ta zuwa koyon sana'a kullum koyon sana'a. Baki samu wannan ƙalubalen ba a gida?
Gaskiya ban samu wannan ƙalubalen ba, sai dai ma ƙara ƙarfafa min gwiwa da ake yi.
Alhamdulillah.
Da yake kuma an san scholarship ne. Za a yi ana yin addu'a sosai, a kira a yi godiya. Ce an gode, saboda inda da kuɗi ne ai ba ma zan iya yi ba.
Gaskiya ne, dan dai kin san ƙimar abun ne, kuma iyaye a gida su ma sun san ƙimar abun.
Gaskiya. Sun sani.
To kamar da me da me a cikin zaman da kika yi Ingausa kafin ki tafi wajen internship a wajen Ibrahim S. Nuhu, meye da me kika koya wanda za ki iya tunawa cewa eh lallai waɗannan abubuwan su ne kika koya a Ingausa kafin ki fita cikin kasuwa?
Gaskiya na koyi abubuwa da yawa sosai, kamar raba screen da sensor.
To kamar su me?
Na koya saka screen na ƙaramar waya da na babbar waya. Duk na koya.
To akan separation machine kika iya ko kuma dai manually haka kamar yadda 'yan gyara samun sa'a suke?
A'a, akan separating machine, ba kamar irin na da ake da leta ba.
Da lighter ko?
Eh.
Kawai mutum ya ƙoƙƙona in an samu matsala kuma shikenan ya zo ya tsuru tsuru.
Eh, a ƙoƙƙona. Shikenan.
Ya shiga matsala shi da customer.
Ya shiga matsala.
Akan separating machine aka koya mana komai da kayan zamani. Da su ake koya mana, ba irin su lighter da su kendir ba.
Na'am. To kuma da kika gama wannan koyon abubuwan da kika koya a cikin Ingausa, a cikin laboratory na gyaran waya. A can kuma da kika je wajen internship, da me da me kika ƙaru, kuma ina ne ma kika je internship?
Eh, na je internship na Farm Center cikin Yayo Plaza, wajen Malam Ibrahim suke ce mishi.
Eh, Malam Ibrahim S ne.
Yawwa, eh, wajen shi.
Na'am, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya Allah. A nan nake zuwa, duk da bene ne, amma da yake na sa abin a zuciyata zan yi. Haka nake zuwa na hau benen nan na je shagon.
Farkon zuwanki da kika tarar bene ne, ya kika yi ne?
Farko ma da na je na kira shi, lokacin ban san shagon ba. Ya ce bene ne, in jira zai zo ya tafi da ni. To da na ga ma ya daɗe ya daɗe, kuma ga address ɗin wajen, ga number shagon, kawai ana kai ni ƙofan na shiga.
Hawa na nawa?
Na hau sama, hawa na ɗaya ne. Amma step dai biyu ne, in aka yi haka sai an ƙara komawa.
Eh, in aka tafi kamar L shape ne haka.
Yawwa.
Ka hau sama ka ƙara hawa.
Yawwa, haka ne.
To zuwanki na farko wannan abin bai karya miki gwiwa ki ji ba za ki dawo ba saboda sai an hau bene?
Na yi kamar ba zan dawo ba.
To, na san za a samu wannan matsala.
Saboda hawan bene, saboda yanayin benen nasu ba shi da daɗin hawa. In ka zo saukowa sai ka ji kamar za ka faɗo. Sai dai na yi a hankali a hankali.
Amma dai yanzu na san kin ƙware wajen hawa da sauka.
A yanzu na ƙware sosai.
Masha Allah. Kuma wanne ƙalubalen kika samu shi kuma a zuwa cikin kasuwar Farm Center ɗin?
Na ƙware.
Dan na san kin shiga cikin jama'a da yawa, in wasu an musu suna da tarbiyyar, wato in sun ga mai larura su san ya za su taimaka mishi, wasu ba su sani ba. Baki taɓa samun wani ƙalubale wajen shi kuma shi dai gurinsa na san shi ma yana da wannan tarbiyyar ta kula da ku, shi yasa ma kika maƙale kika ci gaba da zuwa har wata 3.
Gaskiya ba. Haka ne.
Amma a waje maƙota da wa'inda kafin ki ƙarasa shagon Malam Ibrahim, ba wata matsala da kika taɓa samu da ita samunta a cikin kasuwa?
Ƙalubale na samu gaskiya. Misali da na taho, in zaka gangaro, da yake akan keke ne yafi min sauƙi in je akan keke. Idan na tsaya neman mai adaidaita sahu zai ɓata min lokaci na yi latti. Gara na tafi a keke. To in na zo gangarawa haka na shiga, dole sai an tura ni na shiga ciki.
To samun wanda zai tura ki.
To samun wanda zai tura ni ɗin shine aiki.
To ya ake yi?
Idan na ga mai fiye wata ne, sai na ce don Allah ɗan taimaka ka ɗan turo ni.
A wheelchair ɗinki?
Ba ma akan wheelchair ba ne, saboda shi wheelchair sai na samu ɗan turi tun daga gida har nan yana da wahala.
Ok, ba kya tahowa da wheelchair ɗinki?
Da kaina nake wannan mai kaca. Keken mai kaca da shi nake.
Ok, mai kacan nan wanda ake tuƙawa.
Yawwa, eh, da shi nake tun daga gida nake tahowa har
Tun daga gida har Farm Center?
Har Farm Center akan shi nake zuwa.
Masha Allah. Kuma unguwar ku tana ina ne?
Haka za a tura ni na shiga. Unguwarmu tana can wajen masallacin Juma'a na Tarauni.
Na Tarauni.
Eh.
Haka zaki ta tuƙo shi da hannunki har ki zo Farm Center, in kin gaji ki tsaya.
Haka zan ta tura shi in na gaji in tsaya in huta. In huta ba in ci gaba.
Na'am.
Haka in na zo wajen ma fitowa gaskiya na fi samun matsala. Idan akwai wani ɗan tudu shi ma dole sai an tura ni zan tsallaka na hau na shiga na fita. Idan na ga wani haka zan ce don Allah ɗan taimaka ka tura ni.
Ba a samun Ba a samun wasu su rage miki hanya in sun ganki akan hanya, sun san wata kullum suna ganin ki, a ce ɗoro keken nan naki mu rage miki hanya ko wani abu makamancin haka?
Sai a mun banza. Gaskiya ban taɓa samu ba.
Amma dai lokacin kina Ingausa ana miki wannan tagomashin.
A Ingausa ne, a adaidaita sahun makaranta ma ake kai ni.
A daidaita sahun Ingausa ko?
Mhm.
Ana kai ki bakin titi ne ko har gida?
Gaskiya har gida ake kai ni.
Har ƙofar gida?
Har ƙofar gida.
Masha Allah. Yanzu a lokacin nan da kike Ingausa kin ce ana samu a daidaita sahu, dama dai na tallafawa ne na Ingausa Foundation.
Eh.
So ana kai ki har gida, wani sa'in kuma a ajiye ki ko a bakin titi ki samu a daidaita sahu. So irin wannan tallafin da aka baki a Ingausa, ba kya ganin ya kamata sauran mutane su ringa yi wa masu buƙata ta musamman, musamman in wanda suke fitowa yau da gobe suke ganin ku akan titi, sun san dai wata sana'a kuke zuwa, duk da dai yawanci zata ake bara ake tafiya.
Gaskiya. Eh, masu zaton bara ma sun fi yawa.
Masu bara sun fi yawa. Tunda na san ba za a taɓa rasa waɗanda suke son su baki sadaka a cikin kasuwar ma Farm Center ba, ai kuke da su?
Sun fi yawa. Sosai ma, sosai. Ni kawai haka nake musu, ce musu ni ba bara nake yi ba. Ko sun tsai da ni ma Sun miƙo mini ko nawa ne suka miƙo mini.
Ok, a farm center akwai wanda masu ƙoƙarin baki sadaka kenan.
Kamar akan hanya haka.
Akan hanyar tahowa?
Eh, in zan je za a tsaya a mota a miƙo min kuɗi haka 500, 1000. Haka nake Bana karɓa.
Ba kya karɓa? Masha Allah.
Haka nake cewa ba bara nake yi ba. In wuce Yauwa, nace ni ma makaranta zani.
Ke ma kina da sana'a.
Haka nake ce musu. Na wuce nayi tafiya ta. Na bar su a nan wajen su tafi suma.
Masha Wato wannan shine masu azancin zance suke cewa, shine suke cewa girmama kai ba girman kai ba.
Yauwa. Haka ne.
Wato ki tsaya ki karɓi sadaka kamar kin walaƙanta kanki ne.
Haka ne.
Na tabbata haka ke ji. Amma in baki karɓa ba kin girmama kanki.
Haka nake ji.
Sannan kuma kin san ce ke kina da sana'ar yi, ke ma sai dai ki bawa wata ko wasu sadaka.
Haka ne. Haka ne.
Kuma insha Allah nan da wasu ɗan taƙin lokaci ko nan gaba ke ma zaki ko sai mota ko jirgi ma nan gaba.
Insha Allah.
Eh, insha Allah a wannan sana'ar da kike yi, ba abin da ba za ki iya mallaka ba.
Insha Allah. Insha Allah.
Wanda mutane su ma wanda suke ganin sadaka za su baki suka mallaka. Musamman mota.
Haka ne.
Wanda yake sana'an Allah da nan gaba ke ma zaki sai taki motar.
Haka ne. Insha Allah.
Ki tunanin ma ya zaki tallafa wa wasu masu buƙata ta musamman ɗin. Ko ma waɗanda ba ake ganin ba su da buƙata ta musamman ɗin.
Haka ne.
Tunda yanzu in Allah ya yarda kika fara sana'a, dole zaki buƙaci ki ɗauki wasu aiki.
Haka ne. Haka ne gaskiya.
Haka ne?
Haka ne.
To a cikin wanda zaki ɗauka aikin nan, ta iya akwai wanda ake ganin bashi da buƙata ta musamman, amma sai dai zama ma'aikacin ki.
Eh.
Kamar yadda muna da masu buƙata ta musamman waɗanda da yawa sun ɗauki wanda ake ganin ba su da larura, kuma su ne ma'aikatansu, su zama su ne ogoginsu.
Haka ne. Haka ne.
Na tabbatar ba za ki rasa irin wannan burace-buracen kuma da ganin wannan girmama kan kamar yadda na ce.
Sosai.
Wannan ne yasa kike ƙin karɓar sadakan nan, ko akwai wani abu daban da ban faɗa a haka ba?
A'a, gaskiya duk haka ne.
To me yasa ba kya karɓar sadaka? Faɗa mu ji, mai sauraro ya ji.
Abin da yasa bana karɓar sadaka.
Ga kuɗi an baki, me yasa ba kya karɓa?
Sadaka dai ni dai ba bara nake yi ba, ballantana in karɓi sadaka.
Ba ki yadda ke mabaraciya ba ce.
Sadaka yauwa. Ni ba mabaraciya bace ba.
Baki taɓa bara ba?
Ban taɓa yin bara ba tun da nake.
Alhamdulillah.
Ban taɓa yin bara ba. Bana sha'awar ta ma.
Na'am.
Ko a gida in an ba na ƙi karɓa, na je gida na faɗa. Sai ce me yasa ban karɓa ba? Na ce wallahi ba zan karɓa ba tunda dai ba bara nake yi ba.
Na'am.
Irin haka a hanya an bani na ƙi karɓa, wani sai ya ce girman kai.
Eh.
Na ce Akwai akwai masu cewa.
Ok, akwai mai ƙoƙarin gaya miki magana ma in kin karɓa? Wato al'ummar mun ce suke ƙoƙarin ma mai da mutum mabaracin ko shi ba mabaraci ba ne.
Sosai, eh mana. Su ne suke mai da mutum ai mabaraci ko ba mabaraci ba ne ba.
Sai su ce miki girman kai ne kike yi?
A sa maka yi, a sa maka ido.
To daga yau ki dinga ce musu ba girman kai ba ne, girmama kai ne.
Ni ba ma na kula su.
Au, ba kya kula su, ya fi ma dai sauƙi.
Ba na kula su. Tafiya ta nake na ƙyale su, ko kallon su ba na yi.
Salamun salamun. Masha Allah. To Allah Ubangiji ya ƙara albarka, kuma wannan halin da kika ɗauka shine wanda zai sa ma in kin je kasuwa ki ƙoƙari ki samo abin alkhairin da zaki ci riba, dan kin san ba kya karɓar bara.
Amin ya Allah. Haka ne.
Kuma wanda yake karɓar wannan sadakar ta bara kullum zai zamanto kenan ya dogara da sai an bashi sadaka, ba zai mai da hankali ya yi wannan kasuwanci ɗin ba.
Haka ne. Haka ne.
Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, ya ƙara buɗi.
Haka ne. Amin ya Allah.
Masu sauraro, za mu je hutun rabin lokaci. Insha Allah in muka dawo za ku ji abubuwa na alkhairi game da tattaunawa da muke yi da Halima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da dawowa wannan tattaunawa mai mahimmanci da muke yi da Halima, kuma za mu ɗora akan kaman wanne abubuwan alkhairin ne kike gani kina samu da har ya maƙale ki a cikin wannan sana'a ta gyaran waya, kika hango cewa akwai abincinki a ciki, za ta zama to hanyar da za ki samu duk wasu alkhairai da ake samu na duniya da lahira. Ɗan ba mu bayani mu ji.
Haka ne. Abubuwan da ya sa na dage nake koyon wannan sana'a. Ita dai wannan sana'a ba kowace mace ce take yin ta ba.
Haka.
To ni kuma na sa a raina insha Allahu sai na koyi gyaran waya.
Gaskiya ne.
Na iya. Ni ce za a ce, ban sani ba dai ko da akwai wasu matan dai da suke yi, amma dai ni dai na san a sani na dai babu. Yasa na sa a raina ba.
Ai a gani kin ma gani tunda kin shigo ajin ai.
Na shigo ajin gaskiya babu.
koyon gyaran waya, kuma kin je kasuwar gyaran waya?
Na je kasuwan gyaran wayan, ban ga
Kin ga ana kamfar mata masu gyaran waya?
Ban ga mata masu gyaran waya ba, shine na ce bari in shiga. Kuma na san za ta Yauwa, eh, kuma na san za ta rufa min asiri.
Don ki cike wannan gurbin.
Kuma na san dai duk bayan wuya sai daɗi.
Sai Haka.
Kuma wata rana sai labari.
Sai labari, haka yake.
Shiyasa na shiga don na rufa wa kaina asiri da iyayena har ma da ƴan uwana.
Masha Allah. To yanzu a iyaka ɗan abin da kika koya, kin ɗan fara gyara a gida?
Eh, na ɗan fara yin gyara a gida. Amma da yake yanzu wayar da nake tallatawa haka dai wanda tsakaninmu ta ɗan samu matsala.
A maƙota fa, ko baki talla ba, maƙota ba su san kina gyaran waya ba?
Yauwa. Gaskiya maƙota da ba su sani ba. Ban shiga ba.
In ni ne ke sai na shiga duk kowane gida na yi sallama. Na gaya musu ina fa gyaran waya.
Akwai ƴan son banza ne.
Au, kyauta suke sawa a yi? Shi yasa ba kya ma so su san kin iya.
Wallahi akwai Yasa ma ba na so su sani. Don da yaro ya fasa waya ko ya sa mata ruwa za a kwasa.
Za a kawo miki.
Komai dare za a zo a kawo.
Daga maƙota.
Eh, shi yasa ma Komai dare kuma a tsaya maka a kai.
Komai dare. To ai sai ki sa musu doka, Malama Halima. Ki ce musu sana'a nake. In ba kwa biya ba zan iya ci gaba da wannan aikin ba. Sai ki dinga cajan su.
Wallahi kuwa.
Ki ce aƙalla mutum ya biya kaza. In suka san cewa kina da ƙa'ida ki cewa eh, ba kyauta kike yi ba.
Haka ne.
Sana'a ce, tunda ba kya karɓar sadaka.
Ba na.
To bai kamata kuma a ce ba za a biya ki kuɗin gyaran da kika zo kika sha wahala kika koya ba.
Gaskiya.
Bai kamata a ce ki daina gaya musu ko ki daina talla a maƙota ko da unguwa ba dan kin san masu son banza sun fi yawa. Akwai waɗanda su kuma ba masu son banza ba ne a unguwar.
Masu son banza sun fi yawa.
Na tabbatar ba za a rasa ba.
Haka ne. Haka ne.
Wanda za su so suke ma su kawo miki ki yi su biya ki.
Haka ne gaskiya.
To irin saboda irin wannan bai kamata ki ja bakin ki shiru ba. Ko ina ki zagaya unguwar nan.
Insha Allah zan bi zan faɗa
Ki musu talla cewa kina gyara, kuma Allah ya sa wayar hannun mata, tunda ke mai gyara ce, aka ki kasa gyara wayar ki?
Gani ne da in siyo abin da zan gyara ta tana bani ciwon kai. Gara in samu sabuwa wadda zan dinga yi, zan daɗe da ita bata bani ciwon kai ba. Shi yasa har yanzu, amma ina nan ina ƙoƙarin zan sake wata.
Har yanzu baki samu ita wayar ba?
Eh,
Amma a cikin kyautar da aka yi miki a Ingausa ba waya dama?
A'a, babu waya. Kayan gyaran waya ne.
To da me da me? Kayan gyaran waya ne?
Eh.
Kamar da me da me?
Wasu workstation, soldering iron, soldering iron ɗin ma guda biyu ne.
Ye?
Akwai wanda ake adjusting ɗinsa.
Yar gata. Masha Allah.
Da su speaker, da su mita, da su soldering paste. Abin dai da yawa. Box ne guda aka bani.
Tili guda, box guda Da workstation.
Workstation kwalin sama daban.
Har yanzu suna nan kuma?
Duk suna nan.
An ce wasu suna tsoron bawa matasa toolkit saboda wai sayarwa ake yi.
Gyaran A ni dai na ko tsinke ko fika ban siyar ba.
Yanzu kina ganin in wani ya zo ya ce ki sayar mai, za ki sayar masa?
Gaskiya ba zan siyar ba.
To dama na sha faɗa saboda matasan da suke sayarwa ina ganin ba su san ba a koya musu sanin muhimmancin kayan ba, shi yasa suke sayarwa.
Siyar ba. Gaskiya ba su san muhimmancin su ba. Ko ba sana'a ma za ka yi da su ba, iya kai da kai da ƴan gidanku ba ya ishe ka ka gyara ba.
Haka.
Amma siyarwa gaskiya ba su san muhimmancin shi ba, shi yasa suke siyarwa.
To yanzu kamar wanne abin alkhairin kika taɓa gani muraran wanda ya baki ƙarfin gwiwa cewa lallai akwai alkhairi a cikin gyaran wayan nan?
Abin alkhairi, gani nai ga mutane nan suna yin gyaran waya, kuma a cikin gyaran waya ko ya ka iya ta zaka samu ka rufa wa kanka.
To Malama Halima, akwai tambayar da zan so in ji, kamar a yanzu kin yi wata nawa kina koyon gyaran waya da fara ma gyaran wayar? Daga wannan lokacin zuwa yanzu waya kamar guda nawa kika taɓa gyara, kuma da me da menene ya lalace kika gyara kika ga yayi?
Na gyara wayoyi kamar guda biyar dai aƙalla dai, ba a ƙasar ba, na gyara guda biyar. Ɗaya panel ta ci, kuma na siya na sa mata panel, ta tashi normal. Sai kuma wacce na canja mata mic, ta ci mic, na cire na sake mata mic, ita ma ta tashi tayi normal.
Ita waccan allon wayan ne gaba ɗaya panel board ɗin ne gaba ɗaya lalace.
Panel ɗin board ɗin ba Ya lalace.
Kika canja kuma ta tashi wayar.
Aka canja wani. Ta tashi normal.
Wataƙila babbar waya ce.
Eh, babbar waya ce gaskiya.
Masha Allah. Za ta kai yar kamar yar dubu nawa a taƙaice, ko kuma in ce a ƙiyasce?
A taƙaice dai za ta kai irin haka dai 25 haka.
Ah, babbar waya ce.
Za ta kai 25.
Masha Allah.
Sai kuma wadda na sake wa
To Allah ya sa dai an biya ki kuɗin wannan aiki. Ko dai na 'yan kyautan ne?
Ai ƴan kyautan sun fi yawa.
A wannan dai na babban aikin da bai kamata a ce kyauta aka yi ba.
Gaskiya dai.
An ɗan biya ki ko?
An ɗan biya ni.
To ba sai kin faɗi nawa aka biya ki ba. To sai me kuma, wacce matsala aka samu a wata wayar kuma kika gyara?
Sai kuma sikirin na ƙaramar waya ne. Na cire shi na sa wani sabo. Ita ma ta tashi.
To kina da screen separator ɗin ne?
A'a, da yake ai ita ƙaramar waya ba da separating mashin Yawwa, da Soldering iron ake cirewa kuma da shi ake sawa.
Ba da mashin ake gyara ƙaramar waya ba? Irin ƴar keypad ɗin nan ce kenan?
Eh, keypad ce.
To.
Ita na saka wannan ta ma wani ya sayi lumu ce na karɓa na sa mishi.
A makarantar Islamiyya?
Yawwa, eh, a
Har Islamiyya kina zuwa har yanzu kenan?
Ina zuwa har yanzu.
Na ga wasu da sun ɗan girma sai su gudu daga Islamiyya.
Ina zuwa Islamiyya.
To ta malamin ku ce?
Eh, ta malamin mu ne na karɓa.
Kika gyara masa kyauta amma shi tunda malami.
Na gyara mishi kyauta.
To alhamdulillah, Allah ya ba da lada. To yanzu wannan faɗi tashi da kike ta yi, Halima, na koyon gyaran waya, ko kuma in ce ƙwarewa, dan yanzu kin koya, sai dai a ce ƙara gogewa a gyaran waya.
Koya.
Da wannan faɗi tashin da kike yi, meye burinki na ganin akwai lokacin da zaki ci ribar wannan wahalhalu da kike sha a koyon gyaran waya?
Burina akan wannan sana'ar, na ga na ƙware sosai.
Na'am.
Na iya gyara kowace waya aka kawo mini, zan buɗe ta ba tare da fargaba ba.
Kamar irin su iPhone kenan?
Eh, kamar su iPhone.
Yanzu kin iya gyaran iPhone?
Zan iya gyaran iPhone.
iPhone fa?
iPhone ita ba ta da wahalar gyara.
To. Aka ce ta fi wahala.
A'a, gaskiya ba ta da wahalar gyara. In dai har ka gano matsalar.
Yanzu ke aka iPhone zaki buɗe ta ki gyara?
Zan buɗe ta in gyara ta in dai har na gano matsalar ta.
Na'am.
Kawai wahalar shine baka gano matsalar ba.
Troubleshooting kenan. A gano matsalar.
Yawwa, eh, idan har ka gano matsalar.
To shi ma koyon gano gyaran matsalar duk an koya miki ya ake gano matsalar iPhone ɗin?
Duk an koya mana shi. Duk an koya mana yadda zaka gano matsala.
Alhamdulillah. To yanzu me burinki a wannan, me babban burinki a sana'ar nan?
In ma ISIS ne. Babban burina shine in ga na buɗe shago nawa na kaina. Na zuba kayan gyara, ina yin gyara na a Da ma'aikata.
Wataƙila da ma'aikata ma a ciki. To Allah Ubangiji ya cika mana wannan burin.
Amin ya
Allah ya sa ma wannan burin Allah ya lullunka shi ya zamanto kin buɗe babban kamfani na gyare-gyaren waya da ƙere-ƙeren waya ma.
Amin ya Allah.
Insha Allah.
Amin ya Allah.
Saboda ni a burina a ajin da ake ta koyarwa a gyaran waya Ingausa, kar ya tsaya a waɗanda muka koya su kuma su tabbata gyara kawai suke. Duk da dai gyara ba kawai ba ne. Saboda a Dubai na ga waɗanda suke gyaran waya manya-manyan kamfanonuwa ne suke gyaran waya.
Ba kawai bane. Haka ne.
Kuma a nan ma akwai manya-manyan kamfanonuwa na gyaran waya. Allah ya sa ki faɗo a cikin wannan manya-manyan kamfanonuwa.
Amin ya Allah.
Kuma ki faɗo a cikin waɗanda za su yi silar fara ƙera waya a Najeriya.
Amin ya Allah.
Insha Allah Rabbi. Allah ya ƙara albarka da lafiya da wadata da imani.
Amin. Amin ya Amin.
To alhamdulillahi, yadda ta kaya kenan cikin tattaunawar da muka yi da Halima, wacce take da basira ta musamman, kamar yadda mu a Ingausa muke kiran wanda mutane suke cewa masu buƙata ta musamman. Cewa lallai lallai Halima bata goyi bayan wanda yake da buƙata ta musamman ya zamanto mabaraci ba, tunda ta ce ita a tasowarta bata taɓa yin bara ba, saboda ta ɗauki bara ƙasƙanci ce, kuma har ta kawo har da ayar Alƙur'ani da kuma ma sauran hadisai da maganganu na malamai da suke wato karya gwiwar mutum ya yi bara, musamman waɗanda suke da lafiyar koyon wasu sana'o'i. Kuma dama Ubangiji mai adalci ne, zai wuya dan ya nakasa ka a wani guri kuma a ce babu wani ɓangare da za ka iya yin wata sana'a. Kuma har ta nuna cewa ko an bata sadaka, Halima bata karɓar sadaka, saboda tana tabbatar mana da cewa sadaka ƙasƙanci ce, kuma Allah ya karrama ɗan adam, ba za ta yadda wani ɗan adam ya ƙasƙanta ta ba. Wannan zuciya ce wacce ya kamata a ce har ma waɗanda ake ganin ba su da buƙata ta musamman suna buƙatar irin wannan ƙarfin gwiwa da tunani da ƙarfin hali na Halima na koyon sana'ar hannu da kuma gudu da kuma ƙin yadda da ƙasƙanci wanda al'umma ko in ce matasanmu da yawa suke ɗauka wajen yin barace-barace da yin wasu sana'o'i ma masu kama da bara-bara, sana'a-sana'a a bakin titi ko wasu gurare wanda ake taro, ko kuma daga nan ma wani mutum ya faɗa sace-sace ko kuma dabanci ko jagaliyanci. Alhamdulillahi, Halima, Allah Ubangiji ya ƙara miki basira, ya ƙara miki ƙarfin gwiwa, ya ƙara miki lafiya. Allah ya albarkaci wannan sana'a taki, zamanto kin buɗe kamfani har na ƙera wayar hannu insha Allah.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.